بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar 8 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Usaitu a birnin Abuja. Kafin mu fara karatu muna da tambayoyi kamar haka.
Na'am.
Mai tambaya ya ce, Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce ni ne a to, ya ce tambaya ta ita ce, Malam, idan matar yayanka suka samu matsala da mahaifiyarka har ta kai da zagi, kai ya halatta ka daina mata magana ko da kun haɗu? Bai halatta ba. Gaba a musulunci haramun ne, kuma ba a gyara ɓarna da ɓarna.
Na'am.
Abinda Allah Maɗaukakin sarki kullum yake umartar mu da mu a matsayin mu na musulmi shine sulhu da sasanci. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ya ku waɗanda suka yi imani, muminai ƴan uwan juna ne, ku sasanta tsakanin junanku. Kuma Allah ya ce wasulhu khair, shi sulhu alheri ne. Da aka kai ƙoƙari ka ga ka sasanta tsakani, amma ba ka ɗauki wani ɓangare kuma ka ci gaba da rura wutar faɗan ba ta hanyar gaba. Wannan bayi da kyau, musamman a irin wannan lokaci, lokacin ibada ba a buƙatar gaba, ana buƙatar afuwa da yafiya da kau da kai. Domin duk mai yafiya shi ma Allah yana yafe masa. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sannan ya ce, malam dan Allah, annabi ya taɓa yin sallar tarawihi tare da mutane jam'i? Allah ya ƙara wa malam imani da ikhlasi. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. To da farko mu sani da sallar dare ta watan Ramadana da sallar dare ta wajen watan Ramadana duk ɗaya ne a musulunci, ba su da bambanci. An gane ko?
Na'am.
Da yawa waɗansu idan azumi ya zo a nan kaɗai suke sallar dare, to sai suka ɗauka cewa kamar sallar dare a iya azumi ake yi. Kuma musamman saboda ita ta azumi tana da ɗan bambanci ta fuskar yin jam'i a masallatai. Ita ma ta wajen azumi ana iya jam'inta, amma ita ba a masallatai ba, a gidaje. Annabi yana jan sallar dare jam'i a gidansa, matansa su bi da kuma wanda yake tare da shi. Abdullahi ɗan Abbas ya ba da labari ya ce wata rana na je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen gwaggota na Maimuna.
Radiyallahu anhu.
Na Maimuna bintul Harith, mahaifiyar Abdullahi ɗan Abbas, ƙanwar Nana Maimuna matar Annabi sallallahu alaihi wasallam bintul Harith, ƙanwar Ummu Fadli ce. Ummu Fadli ita ce matar Abbas ibn Abdul Muttalib, mahaifiyar Abdullahi ɗan Abbas kenan. Da haka Abdullahi ɗan Abbas wani lokaci yakan zo gidan Annabi ya kwana, saboda akwai ƙanwar mahaifiyarsa a gidan. To ya ce wata rana na zo wajen gwaggota Maimuna zan kwana, kuma aka yi sa'a ranar girkinta ne, Annabi a ɗakinta zai kwana. Ibn Abbas ya ce da na kwanta da daddare sai na rufe ido kamar na yi bacci, nan kwa ban yi bacci ba, so nake in gaya Annabi yake sallar dare. Da daddare Annabi ya tashi ya ce ina gani, ya je ya ɗauko buta ta fata wacce aka rataye da ruwa a jikin bango, ya tafi ya yi alwala ya dawo ya ajiye, sai ya zo ya kabbara sallah. Ni ma sai na tashi na ɗauki wannan butar na je na yi alwala na dawo, sai na tsaya a hannun hagun Annabi. Lokacin yana yaro ma bai san ina ake tsayawa ba in za a bi liman sallah, in daga kai sai shi ne. Ya ce sai Annabi ya kama ni ya dawo da ni dama. Ya ce to ita ma Maimuna sai ta tashi ta yi alwala sai ta zo ta tsaya a bayanmu. Kaga wannan sallar dare ce kuma jam'i, amma ba a da azumi ba.
Na'am.
To yanzu sai mu dawo tambayar ka. Sallar dare ta azumi Annabi ya yi ta jam'i har sau huɗu.
Har sau huɗu. Imam Bukhari ya rawaito, Imam Malik ya rawaito, Muslim ya rawaito, da yawa daga cikin ma'abuta littattafan hadisi sun rawaito. Sau huɗu annabi yayi sallah. Ranar farko sahabbai suka zo suka bi shi. Da gari ya waye aka ji labari, aka gaya wa mutane, suka zo suka fi cika. A rana ta uku suka fi cika, a ta hudun sai ya ki fitowa. Suka zo suka cika sosai har suna kiransa, mun tari ya ma'aikin Allah, a fito a yi sallah, sai ya ƙi. Sai da asuba da ya fito sallah asuba sai ya ce, na ƙi fitowa ne jiya dan ina gudun kada Allah ya mai da ita wajibi. Idan ta zama wajibi aiki ya ƙaru. Da haka shi sai ya sa sai manzo Allah bai sake fitowa ba. To kaga tunda annabi yayi ta har sau uku, ai magana ta ƙare. Annabi ko sau ɗaya abu ya zama me? Ya zama addini. To bayan manzo Allah ya bar duniya, sahabbai sun ci gaba da yin ta jam'i a masallaci, ita sallar dare ta azumi.
Na.
To amma ba su haɗu a ƙarƙashin liman ɗaya ba. Idan ka shigo masallacin Annabi sai ka ga wasu sun ware su huɗu can, wasu su 10 can, wasu su shida can haka. To wata rana Sayyidina Umar ya fito da daddare yana kewaye cikin azumi, sai ya biyo ta masallaci, sai ga mutane suna ta sallah, wa'yancan wa'yancan. To daga nan ne Sayyidina Umar ya ce to za mu haɗa su a ƙarƙashin liman ɗaya. Da aka sai aka samu limamai guda biyu, aka ce kowa ya zo a haɗe sallah, waɗannan limaman guda biyu su rinƙa jan mutane sallah. Su ne Tamimud Dari da Ubayyu ɗan Ka'ab.
Radiyallahu anhu.
An gane ko? Barin da fito da abin fili kila yadda mai tambaya zai fahimta. Shi abin da ya faɗa sai ce tarawihi. To wani yakan ɗauka akwai bambanci tsakanin tarawihi da tahajjudi. Tarawihi sallar dare ce, tahajjudi ma sallar dare ne. Tarawihi malaman fiqh ne suka sa mata suna tarawihi, kamar jalsatul istiraha ne, zaman da ake in an yi raka'a ɗaya kafin a miƙe. Wannan kalmar jalsatul istiraha ba hadisi ne ya kira ta da haka ba, malaman fiqh ne suka sa mata. Kalmar at-tarawih ana nufin kai sallah raka'a biyu, kai sallama, ka ɗan huta, ka sake tashi. Daga al-murawaha, murawaha shine kayi abu ka huta ka ƙara, kayi abu ka huta ka ƙara. Shi kuma tahajjud, lafazin tahajjud ya zo a Qur'ani, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Kalmar at-tahajjud shi kuma abin da ake nufi shine kayi bacci ka tashi kayi abu. Daga at-tahajjud bi ma'ana al-hujud, tarkul hujudi, hujud wa huwa an-nawm, shine kayi bacci ka tashi sai kayi wani abu, to shine tahajjud. To da sallar da aka yi ta kafin ai bacci da wadda aka yi ta bayan an yi bacci, in dai da daddare ne, duk sunan su me? Salatul layl. Duk sunan su me? Qiyamul layl. An gane ko? To kada sunan ya rikitar da kai, ka zo kai ta rigima cewa ai annabi bai yi tarawihi ba, ai yayi tahajjudi. An ki cin buri an ci dila, duk ɗaya ne. Da sallar da ka yi ta da daddare kan kai bacci da wacce ka yi ta bayan ka yi bacci ka tashi, duk sunansu salatul laili. Wa minal laili fatahajjad bihi qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. A aikin annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci idan baya jin bacci to yakan fara sallar darensa ne da farkon dare. Da ya shigo gida bayan sallar isha, idan ya ji ba wata gajiya sai ya kabbara sallah, sai sallar darensa. In ya gama sai ya kwanta ya bacci, shikenan. Wani lokaci kuma annabi in ya shigo gida sai ya zauna ya hirar da iyalansa. Idan aka gama hirar kuma sai ya tashi ya yi sallah, sannan sai ya kwanta bacci. Wani lokaci kuma sai ya kwanta bacci, sannan daga baya ya tashi sai ya yi sallah. Shi yasa Aisha ta ce min kullil laili qad autara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A kowane yankin dare annabi yayi sallar dare. Wani lokaci yayi kafin yayi bacci, wani lokaci yayi tsakiyar dare, wani lokaci ya kai ta ƙarshen dare. Amma dai a ƙarshe sai annabi ya koma yin sallar darensa ƙarshen dare. Wantaha witruhu ila sahari. Ƙarshe annabi ya mai da sallar dare ta koma ƙarshen dare, saboda ƙarshen dare ya fi falala. Da da farko Allah bai gaya masa wani ɓangare ne ya fi falala ba a dare, sai ya zama a kowane dare yana sallah. Da haka da wanda ya yi ta farkon dare, da wanda ya yi ta tsakiyar dare, da wanda ya yi ta ƙarshen dare, duk sunansu sun yi sallar dare. Ko ka kira ta da tarawihi, ko ka kira ta qiyamul laili, ko ka kira ta tahajjudi, duk dai sallar dare ce. Salatul laili masna masna. Ina fata an fahimci wannan. Da haka sau da dama wani lokaci mutane wasu istilahat sai su rikitar da su. Wani ya ta rigima akan tarawihi, shi ya ɗauka tarawihi wata sallah ce mai zaman kanta, Tahajjudi wata sallah ce mai zaman kanta, a'a, dukkaninsu salatul laili ne. Ka'idar shine Nana Aisha ta ce ko a Ramadana ko a wajen Ramadana annabi baya wuce raka'a 11. Kaga wannan ya nuna maka cewa da sallar dare ta cikin Ramadana da sallar dare ta wajen Ramadana ba su da bambanci. Kuma wani lokaci yakan yi a farkon dare, wani lokaci a tsakiyar dare, wani lokaci a ƙarshen dare, duk ɗaya ne. Sai dai a ƙarshen daren ya fi falala. To wannan shine manzo Allah yayi sallar dare jam'i ta Ramadana da ta wajen Ramadana. Kuma malamai suka ce yin ta jam'i din a cikin Ramadana ya fi falala, kuma a masallaci. Ko da kai ma kana gidanka za ka iya yi a gidanka, ka baro gidanka ka taho masallaci in dai sallar daren Ramadana ne, wannan ya fi falala. Domin haka aikin sahabbai ya nuna. Domin duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun san sallar dare, a sun san sallar nafila a gida ta fi falala, amma ta Ramadana sai su bar gidan sai su taho masallaci. Kaga ya nuna yin ta Ramadana a masallaci ya fi a yi a gida. Allah ya sa mu dace. Mai tambaya ta biyu yana ba da dogon labari ne. A taƙaice abin da yake nunawa, ɗa ne mahaifinsa ya masa hidima kamar da yadda kowane mahaifi nagari yake kulawa da ɗansa. Ya ce mahaifinsa ya masa hidima ta karatu, kuma tabbas mahaifinsa ya yi abin ayaba. Har abubuwan da ba na wajibi ba ma na karatu mahaifinsa ya yi masa. To yanzu ya gama karatun, har ya fara yin hidimar ƙasa, NYSC kenan. To ana ɗan bashi allowance. To kuma yanzu mahaifin bayi da kuɗi, bayi da wadata. To wannan allowance ɗin da ake bashi na NYSC sai yake rabawa biyu, yake ba mahaifinsa rabi. To wai sai wasu ƴan uwan mahaifin ne ko ƴan uwan mahaifiyarsa suke ce masa wai ya daina, ai idan ya biya wa mahaifinsa ba zai tara komai ba. To yanzu dan Allah waɗannan mutanen kirki ne? Abin ma ka saurare su ne? Wato hidimar iyaye ko da kuɗinka sai da rabanka. Sai Allah ya zaɓe ka za ka yi wa iyayenka hidima. Da yawa daga cikin ‘ya'ya suna ganin su masu wayo ne, da haka ba za su taimaki iyayensu ba. Baka san duk lokacin da ka hidimta wa iyayenka sai Allah ya ƙara maka buɗi, sai ka ƙara samu. Ka kula da kyau a gidanku, idan kai kana hidima ‘yan uwanka ba sa yi, za ka ga sai ka fi su haske, sai ka fi su ɗaukaka, sai ka fi su samu. Saboda a duniya ba wanda za ka hidimtawa cikin mutane ka samu falala da lada irin mahaifanka. Anishkurli wali walidayka ilayyal masir. Allah ya ce ka gode mun, ka gode wa iyayenka, kuma ka san makoma a wajena take. Su sun yi duk abin da za su iya game da kai. Ka kaddara iyayenka ba su kashe maka ko sisi ba a rayuwa, haihuwar da suka yi maka ta isa, baka isa ka biya su ba. Saboda da Allah ya ga dama sai ya sa ka zama ɗan tsuntuwa, a rasa ina iyayenka suke. To duk abin da za ka zama a duniya, wannan kuma takaicin ya ishe ka. Domin su iyaye ba a siyan su a kasuwa, ballantana dan ka zama mai kuɗi ka je ka siyo, ba a siya. Yanzu wani yana nan yana da duk abin da yake da shi na duniyar, amma iyayen ya rasa, kuma ba zai iya siya ba, kuma ba zai iya siya ba. Inda Allah ya ga dama iyayen naka sai su haɗu ta hanyar fasikanci su haife ka, a ce ɗan gaban fatiha ne kai, kuma wannan taban da sun maka shi a rayuwa, waye isa ya goge maka shi? Babu. To Allah ya karrama ka, ya mutunta ka, ya baka iyayen, kuma ya haɗa maka su a hanyar aure suka haife ka, sun gama maka duk wani gata a duniya. Amma kuma a ce sakamakon su shine kai ka wulaƙanta su, ka tozarta su, ka yi kaza, ka yi kaza, ko ka ce za ka yi musu rowa, inda su sun maka rowa da ka zama abin da ka zama. To duk wanda ya yi wannan butulcin Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah ba zai ƙyale shi ba, domin Ubangiji ya ce hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Duk wanda ya kyautata ma a duniya ba wai iyayenka ba, in ka saka masa da sharri wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Ballantana iyayen da suka haife ka suka yi maka 19 ta arziki, kuma ka ce za ka butulce musu, ka ce za ka munana musu, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓa ƙyale wannan butulcin ba. Da haka mu shiga taitayinmu. Da haka bawan Allah, in ka ɗauki kuɗinka gaba ɗaya ka ba iyayenka, Allah zai baka ninkin ba ninkinsa, kuma ba ka yi asara ba, kuma ƙara samun buɗi ma za ka yi. Da haka duk wanda zai baka mummunar shawara, Cewa kar ka kula da iyayenka ko kai musu rowa, to ka rabu da shi, ba mutumin arziki ba ne, kowaye shi. Na farko kai yake so ya fara cuta kafin ya cuci wani, domin kai ne wanda in ka fara biye wannan shawarar to kai za ka nadama, kai za a kai a baro. Kuma ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damarka kafin ka rasa ta. Yanzu wani yana nan yana da wadatar, lokacin da iyayensa suke da rai suka yi masa wahala bai da komai. Yanzu a duniya abin da yake so, ina ma mahaifinsa yana nan, ina ma mahaifiyarsa tana nan, ya mata hidima. Allah ya ɗauke su kuma ba da yadda iya da su, sun tafi kenan. To kai ma kafin su tafi su bakka, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damarka. Wata rana ko kana so ko ba ka so, za ka so ka gansu ba za ka gansu ba, za ka so ka gansu ba za ka gansu ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
A jiya idan ba a manta ba mun tike da ƙarshen aya ta 114 cikin wannan sura mai albarka, suratul baqara, wato faɗin Allah wa man azlamu mimman mana'a masajidallah ay yuzkara fi hasmu wa sa'a fi kharabiha. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 115, faɗin Allah walillahi al-mashriqu wal maghrib. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
To yana dai daga cikin tababa da tantama da aka samu tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Yahudawa lokacin da ya zo Madina, magana akan alƙibla. Domin Annabi lokacin da yake Makka masallacin Ka'aba yake kallo yayi sallah, domin Ka'aba ita ce alƙiblar Annabi Ibrahim. To sai dai manzon Allah, kamar yadda malamai suka ce, yana yin wani abu idan ya kalli Ka'aba kuma yana haɗawa da masallacin Qudus, domin mutumin da yake kallon Ka'aba to kuma zai iya kallon Qudus. Ita Ka'aba tana gabashin duniya ne, shi kuma masallacin Qudus yana yammaci ne. To mutumin da yake Ka'aba ya sa ta gaba, to zai zamo har Qudus ɗin ma duk a gabansa suke. To a wannan lokaci Annabi bai samu ƙalubale ba. Ka'aba ita ce alƙiblar da mutanen Makka suke kallo, sun gada iyaye da kakanninsu na ragowar addinin Annabi Ibrahim. Su kuma mutanen Yahudawa da duk annabawan da suka zo bayan Annabi Ibrahim masallacin Kudus suke kallo idan za su yi ibada. To sai ya zama cewa Yahudawa sun yadda Annabi yana girmama alƙiblarsu, mutanen Makka ma sun yadda da haka. To amma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya baro Makka ya dawo Madina, sai ya zama kallon Ka'aba a wannan lokaci ba zai yiwu ba, ko kuma sai Annabi ya daina kallon Ka'aba ya dawo yana kallon masallacin Kudus kaɗai dan ya dace da abin da ya tara ana yi a Madina, dan a samu sauƙin saɓani, dan mutanen Madina su fi saurin fahimtarsa da karɓar saƙonsa. Wannan dan hikima ta da'awa, an gane ko? To amma duk da haka sai kuma Yahudawa suka koma su ne wa Annabi gori, suna cewa oho, ya ƙi ya bi addininmu, amma dai dole alƙiblanmu yake kallo. To wannan abin sai ya fara sosa masa rai. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta roƙon Allah, Allah ka canja min alƙibla, in daina kallon ta waɗannan mutanen in koma kallon alƙiblar kakana Ibrahim wacce na baro a Makka, wacce mutanen Makka suke kallo ita ce Ka'aba. To shine sai Allah madaukakin sarki ya saukar masa da aya, qad nara taqalluba wajhika fis sama falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Hakika mun ga jujjuyawa fuskarka a sama, kana roƙo, kana addu'a, kana neman mu canja maka alƙibla. To da sannu za mu canja maka alƙiblar da kake so, ita ce Ka'aba. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, juya fuskarka ka koma kallon daura da masallaci mai alfarma, shine masallacin Ka'aba. To shine sai Allah madaukakin sarki zai yi bayani ga dukkanin alƙiblolin guda biyu, da ita Ka'abar da masallacin Qudus, duk da ake kallo a yayin ibada. Ita masallacin Qudus ga addinan da suka gabace mu, Ka'aba addinin Annabi Ibrahim da kuma musulunci, duk waɗannan fuskokin guda biyu Allah ya sa mutane su kalla. To shine sai Allah madaukakin sarki ce walillahi al-mashriq wal maghrib. Ku sani mahudar rana inda Ka'aba take Da mafaɗarta inda masallacin Qudus yake, lillahi, duk mallaka Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka juya kuka kalla a yayin ibada da izinin Ubangiji, fa thamma wajhullah, can shine inda Allah ya ce a kalla. Kalmar thamma bi ma'ana hunaka tana daga cikin asma'ul ishara. Akan ce hadha, hadhihi ko hadha in abu kusa ne, zalika in kusan matsakaici ne, ko za in matsakaici ne, zalika kuma in nesa ne. To hakan nan akan ce huna, hunaka kuma thamma, nan na kusa, nan na tsakiya, nan na can nesa. To shine Allah ya ce fa thamma wajhullah, ai hunaka wajhullah, can ce alƙiblar da Allah ya yarda ku kalla, da haka in kun kalla ba ku laifi ba. Inna Allah, lalle Allah, wasi'un alim, mayalwaci ne sannan kuma mai ilimi. Ibn Kasir ya ce fihi tasliyatul lirrasul, cikin wannan aya akwai rarrashin annabi wa ashabihi da sahabbansa, alladhina ukhriju min Makka, waɗanda aka fitar da su daga garin Makka aka kore su, wa faraqu masjidahum, suka rabu da masallacinsu na Ka'aba, wa musallahum, da inda suke sallah. Wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli bi Makka, annabi ya kasance a Makka yana sallah ila Baitil Maqdis wal Ka'abata, ko wal Ka'abatu bayna yadayhi, yana kallon masallacin Qudus kuma ga Ka'aba a gabansa. Falamma qadima al Madinata, yayin da manzo Allah ya dawo Madina, wajjaha ila Baitil Maqdis ko wajjaha ila Baitil Maqdis, sai ya kalli masallacin Qudus, ko aka fuskantar da shi aka ce ya kalli Qudus, 16 shahara, tsawon wata 16, aw 17 shahara, ko tsawon wata 17. Thumma sarafahu Allahu ila al-Ka'bati ba'du, sai kuma daga baya Allah ya juyar da shi ya sake mai da shi ya kalli Ka'aba. Wali hadha yaqulu, saboda haka ne ma Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Mahudar rana da mafaɗarta na Allah ne, duk inda kuka kalla in dai da izinin Allah ne, to nan shine inda Allah yake so ku kalla. Wa qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas qala, Ali dan Abi Talha ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas ya ce kana awwalu ma nusika min alqur'ani alqiblata, farkon abin da aka shafe na hukuncin alqur'ani shine kallon alqibla. Hukuncin farko na nasku, shafewa da aka yi a Qur'ani, shine maganar alqibla. Yace wa zalika, abin da ya faru kuwa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma hajara ila almadina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira ya koma Madina, wa kana ahluhal yahud, ma'abuta Madina a wannan lokaci mafi yawan mazauna cikin ta Yahudawa ne. Amarahu Allah, sai Allah ya umarce shi an yastaqbila Baital Maqdisi, ya fuskanci masallacin Qudus. Fa farihatil yahudu, sai Yahudawa suka rinka murna. Fastaqbalaha Rasulullah, manzo Allah ya kalli alqiblar Yahudawa, ita ce masallacin Qudus a wannan lokaci, bid'ata ashara sana a shahra, wata 10 ko dai 17 ko 16. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu qiblata Ibrahim, shi kuma manzon Allah ya fi son kallon alqiblar Annabi Ibrahim, ita ce Ka'aba. Wa kana yaɗu wa yanzuru ila sama, sai manzon Allah ya kasance yana addu'a kuma yana ɗaga kai yana kallon sama, ma'ana yana wa Allah naci da magiya akan ya canja masa alƙibla. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da qad nara taqalluba wajhika har zuwa ƙarshe. Wa qala Ikrima, Ikrima ya ce an Ibn Abbas, ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, da Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda kuka kalla to nan ce alƙiblar da Allah ya ce ku kalla in dai da izinin sa kuka yi. Qala ya ce qiblatullahi, wajhullahi da aka ce a aya fa thamma wajhullah ay qiblatullahi aina ma tawajjahata sharqan aw gharban, duk inda ka kalla ko mahudar rana ko mafadarta, in dai da umarnin Allah ne, to wannan ita ce alƙiblar da Allah ya umarta da a kalla in za a yi masa bauta. Wa qala Mujahid, Mujahid ibn Jabr ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah ay haythu ma kuntum falakum qiblatun tastaqbilunaha alka'aba. Duk a inda kuke a duniya to ku sani in za ku bauta Allah akwai mafuskanta da Allah ya shar'anta muku ku fuskanta, wacce ita ce Ka'aba. Ibn Kasir ya ce waƙila, a wani ƙaulin malamai sun ce bal anzalallahu hadhihi al-aya qabla an yufrida at-tawajjuha ila al-Ka'aba. Allah ya saukar da wannan aya walillahi al-mashriq wal maghrib tun bai wajabta mana fuskantar alƙibla ta Ka'aba ba. Qala Ibn Jarir, Ibn Jaririn ya faɗi wannan magana. Wa qala akharuna, wasu malaman tafsiri suka ce bal nazalat hadhihi al-aya ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam iznan min Allah ay yusalli al-mutatawwi'u haythu tawajjaha min sharqin aw gharbin. Wasu malaman ko suka ce wannan ayar kamar izini ne Allah yake wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama game da idan mutum zai yi sallar nafila. In za ka yi sallar nafila ba sharaɗi ba ne sai ka kalli alƙibla, musamman idan kana kan abin hawa, kana halin tafiya. Domin kun san a shari'a ya halatta mutumin da yake tafiya akan dabba ko a mota ko a jirgi ko a ma kowane irin abin hawa ne, in kana so kai sallar nafila za ka iya. To amma ba a shar'anta maka kuma dole sai ka kalli gabas ba. Ita sallar nafila ba dole ba ne in za a yi ta musamman a halin tafiya a kalli alƙibla. Zai iya yiwa kana tafiya za ka je ofis kuma lokacin sallar walaha ya yi ma, kuma ka saba sallar walaha, kuma kana cikin gosulo, to kar kai asalar sallar walaha ka, matuƙar kana da alwala yi kabbar ka kai sallar ka. Sai dai an sani sallar mota ba kuma irin sallar ƙasa bace ba. Domin a irin wannan yanayi idan mutum zai yi sallah, ruku'unsa da sujjadarsa nuni ne kawai, ba wai kifa kai ba ne ba. Dan kar ka je ka kifa kai da sitiyari ka bige wani ka ce ai sallah kake yi. Ba haka ake ba, ba haka ake nufi ba. Ibn Kasir ya ce fa an Ibn Umar, hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar annahu kana yusalli haisu tawajjahat bihi rahilatuhu, duk inda dabbarsa take kallo yakan yi sallah. Abdullahi dan Umar kenan. Wa yadhkuru anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu dhalik, kuma ya ce annabi yana aikata haka. Wa qila, a wani kaulin an ce nazalat fi man ishtahat alai fi man ishtabahat alaihim alqiblatu li ajali adh-dhulmati was-sahabi wa nahwihima fa salla li ghairi alqibla. Wasu malaman suka ce ita wannan ayar tana magana ne akan mutumin da ya samu kansa a waje zai yi sallah amma bai san ina ce gabas ba, bai san ina ce alƙibla ba. Kamar kana baƙon waje ba wanda zaka tambaya a nuna maka alƙibla kuma sallah ta kama ka, to kawai sai kai sallar ka, to duk inda ka kalla Allah ya karɓa. Tunda a yanzu kai baka san ina ce gabas ɗin ba, kuma koda daga baya an zo an ce maka ai inda ka kalla ɗin nan ba nan ne gabas ba, ga gabas, to sallar ka ba za ka maimaita ba, ta riga ta yi. To idan muka ɗauki duka waɗannan maganganun na malaman tafsiri akan wannan ayar, dukkaninsu gaskiya ne kuma dukkaninsu ayar tana magana a kai. Domin a ƙa'ida ta tafsirin Alƙur'ani idan aka samu aya za ta yi magana akan hukunce-hukunce da yawa, to ba daidai ba ne ka keɓance ta da wani hukunci kuma bayan wani. Ayar ta shafi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake Makka, alƙiblar da yake kallo, da kuma lokacin da ya dawo Madina. Ayar ta shafi maganar mutumin da yake sallar nafila akan dabba. Ayar ta shafi maganar mutumin da ya yi sallah ba bisa kallon alƙibla ba a inda bai sani ba. Da haka dukkanin waɗannan hukunce-hukuncen ayar ta yi magana a kansu. Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah inna Allaha wasi'un alim. Cewa inna Allaha wasi'un alim, Allah mai yalwa ne sannan kuma masani ne. Kala Ibnu Jarir, Ibnu Jarir Tabari ya ce abin da ake nufi da Allah mai yalwa ne, ay yasa'u khalqahu kullahum bil kifayati wal judi wal ifdal. Allah ya ishi bayinsa baki ɗayansu ta hanyar ɗaukar ɗawainiyarsu, ta hanyar yi musu baiwa, ta hanyar biyan bukatunsu. Ba wani bawa yanzu wanda Allah ba shi yake ɗaukar nauyinsa ba. Ba wani bawa wanda yake da buƙatar da Allah ba zai iya biya ba. Ba wani bawa wanda ba a ƙarƙashin kulawar Allah yake rayuwa ba. Allah ya ishi kowa. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahamata ta yalwaci kowa da kowa. To kaga wannan kamar yana nuna mana cewa ne duk lokacin da muke neman wani abu mu koma ga Allah, Allah yana da shi, kuma nasan ya ishe shi, kuma da nasan zai isar da mu. Amma lokacin da ka daina tunanin Allah ka koma tunanin wani bawa daga cikin bayi, a tunaninka shi zai biya ma buƙata, to tayu kai ne kake kallon ma yana da shi, tayu bayi da shi. Kai ne kake kallon yana da shi, tayu nasan ma bai ishe shi ba, shi ma ƙari yake nema. To amma Allah ne yake da abin da kowa yake buƙata kuma zai ishi kowa, kuma shi a lokaci guda bayi da buƙatar abin, neman wanda yake nema yake ya bashi. To da haka Allah madaukakin sarki ya yalwaci dukkan bayi ta fuskar ilimi, ya yalwaci dukkan bayi ta fuskar isa da kulawa. Wasi a kulla shay'in ilma, wasi a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma. To sannan alimun, Ubangiji masani ne, ya'ani alimun bi amalihim, yana nufin Ubangiji masani ne da duk abin da bayansa suke aikatawa. Sai Allah ya ce
بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada, kuma sun ce Allah ya riƙi ɗa. Susuwa Yahudu da Nasara da kafiran Makka dukkaninsu sun yi tarayya akan wannan kafircin. Dukkaninsu a aƙidunsu akwai cewa Allah yana da ɗa. Yahudawa suna da wannan, Nasara suna da wannan, Maguzawan Larabawa suna da wannan, tare da cewa suna da bambanci akan ɗan da kowanne ya jingina wa Allah. Yahudu sun ce Allah yana da ɗa, amma ɗan shine Annabi Uzairu. Nasara sun ce Allah yana da ɗa, amma ɗan shine Annabi Isa Almasihu. Kafiran Makka su ma sun ce Allah yana da ɗa, amma suka ce ‘ya'yan Allah ɗin mata ne kuma mala'iku ne. To shine Allah ya dunkule su a nan ya ce duk sun ce Allah yana da ɗa, amma kar ka ɗauka cewa wai bakinsu a haɗe ne tare suka faɗa kuma ɗan duka ɗaya ne, a'a. Shine Allah ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibnullahi wa qalatin nasara masihu ibnullah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qablu qatalahum Allahu anna yufakun. Yahudawa sun ce Annabi Uzairu ɗan Allah ne, Nasara sun ce Annabi Isa Almasihu ɗan Allah ne. Me yasa Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne? Saboda mu'ujizar da Allah ya bashi wacce ya zo da ita ta gigita su. Wato littafin Attaura littafi ne mai wahala, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya hana ma'abutansa su iya haddace shi, ba kamar Ƙur'ani ba ne. Ko yanzu za ka ga dukkanin wani littafi da za a ce maka gashi na addini ne, ma'abuta addinin ba sa iya haddace shi irin haddar da musulmi suke wa Ƙur'ani. Yanzu ba wani Kirista tun daga fadar Fafaroma har ƙarshen jinjirin Kiristoci ko ɗan autan Kiristoci da ya isa ce ya haddace Bible aka. A'a, ya dai tsitsinci wasu ayoyi. Amma haddar da ake wa Ƙur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi, in ka kuskuren wasali yaro ƙarami ya ce ba haka ba ne ya gyara ma, to ba wani littafi da ake wannan sai Ƙur'ani. Kuma shi ma saboda Allah ne ya yadda ai haka. Ya ce wala qad yassarna al-qur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Domin in ba dan horewa Allah ba, Qur'ani ba wata ƙwaƙwalwa da za ta ɗauke shi. Yadda zaka gane, yanzu ɗauki wani littafi Nobel na labari mai shafi kila 50, wanda bai kai ɗaya bisa ɗarin Qur'ani yawa ba, ka ce zaka haddace shi ka gani, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda a can Allah bai ce zan taimaka ba, amma a nan ya ce zan taimaka. Kuma wannan yana shiga ƙarƙashin alkawarin Allah ne na cewar zai tsara Qur'ani. To tunda ya ce zai tsare shi, sai ya ba wa waɗansu ƙwaƙwale dama su haddace. Haddar tana cikin tsaron, domin tsaron ba wai ana nufin Allah ne da kansa zai sauko ya tsare ba, a'a, zai ba wa wasu daga cikin bayansa dama su kula da littafin, duk wahalar da ke cikin littafin ya sauƙaƙa musu ita don su tsare masa shi. Shi yasa yanzu Ƙur'ani shine littafin da wasali in ka canja za a ce maka a'a ba haka yake ba. Yanzu da wani zai zo ya ce maka alhamdulillahu, kowa nan sai ya ce kai ba haka ba ne ba, yaro ɗan ƙarami ce ba haka ba, lillahi ne. To wannan yana daga cikin mu'ujiza Alƙur'ani. Attaura bata samu wannan gatan ba, Linjila bata samu wannan gatan ba, duk sauran littattafai ba samu wannan gatan ba, saboda littattafai ne da Allah bai yi su zauna a duniya dindindin ba, na ɗan wani lokaci ne. Da haka shi yasa sai ya ba su zuwa wannan lokacin kuma aikin su ya ƙare. To yana daga cikin mu'ujizar da shi Annabi Uzairu ya zo da ita bayan Annabi Musa ya rasu, duk a cikin Yahudawa ba wanda ya iya kawo nassin Attaura da ka sai Annabi Uzairu. Da Attaura tana neman ta ɓace, sai Allah ya tashi Uzairu, sai ya zo yana karanta musu ita da ka. To sai abin ya gigita su, ya ba su mamaki, yaro ƙarami ya zo yana karantar da mu littafi da ka, kuma littafin Allah, kai wannan sai dai in ɗan Allah ne, littafin ubansa ne shi yasa yake iya karanta. To su shubhar da ta ɗauke su kenan. Shi ko Annabi Isa abin da yasa Nasara suka ce da shi ɗan Allah, saboda an haife shi da uwa babu uba. Ya za a yi mace ta haihu ba tare da namiji ba, kuma ba ta yi zina ba? To wannan cikin na Allah ne, Allah ne uban ɗan, wal iyazu billah. To su kuma maguzawan Larabawa suka ce ai mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Shine Allah ya ce waje alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inatha.
Kuskuren farko da suka yi da suka ce da mala'ikun ma mata, mala'iku ba mata ba ne, ba a ce da su mata, ba a ce da su maza, ibadun mukramuna ake ce da su. Idan ka ce mala'iku maza ne kayi kuskure, mata ne kayi kuskure. A'a, bal ibadun mukramun. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha. Waɗanda ba su yi imani da lahira ba su suke cewa mala'iku mata, mala'iku ba mata ba ne. To kuskuren farko da suka yi, sun ce da su mata, sannan kuma suka ce ‘ya'yan Allah ne. An gane ko? Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce a shahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna alakum adh-dhakar wa lahu al-untha tilka idhan qismatun diza alakumul banatu wa lahu al-banun. Shin yanzu ku kun zaɓe ‘ya'ya maza kuma ku bar wa Allah mata? Bayan sun ce ‘ya'yan Allah ne mata, a lokaci guda kuma su fa ba sa son ‘ya'ya mata. Su a lokacin ma in an haifa wa mutum ‘ya mace kashewa yake yi. Shine Allah madaukakin sarki ce wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan dhalla wajhuhu wa huwa muswaddan wa huwa kadhib. Idan su aka ce da su sun haifi ‘ya'ya mata wanda suka ce Allah yana da su, to su kuma sai su ɓata rai. To shine Allah ya ce alakumul banatu alahul banatu wa lakumul banun. Yanzu ku kwa zaɓi ‘ya'ya maza shi kuma ku bar masa mata. Tilka idan kismatun diza. Alakum adh-dhakar wa lahu al-untha tilka idan qismatun diza. Yanzu ku ka ɗauke mazan ku bai masa mata, a wannan rabo ne na zalunci. To sannan lokacin da su wayannan masu aqida suka jingina wa Allah ‘ya'ya, sai kuma wani kuskuren ya sake biyowa. Nasara da suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, suka ce to ai ɗa zai iya gadar ubansa, tunda ana bauta wa Allah shi ma ɗan za a iya bauta masa don ya isar da mu zuwa ga babansa. Su ma Yahudu suka ce to tunda Annabi Uzairu ɗan Allah ne, ɗa kuma yana da gadon uba, to ai a iya bauta masa a madadin ubansa. To haka nan kafiran Makka suka ce sai a bauta wa mala'iku tunda ‘ya'yan Allah ne mata, su ma don su isar da mu zuwa ga ubansu. To kaga wannan laifi na uku kenan. Laifi na farko cewa Allah yana da ɗa. Laifi na biyu bauta wa wani ɗin koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? To sannan wanda su kuma mutanen Makka suka yi na uku shine cewa da mala'iku mata. To shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, ma'ana Allah ba ya da ɗa, bai ma dace da Allah a ce yana da ɗa ba, domin duk dalilan da suke sa a riƙi ɗa, waɗannan dalilan sun kori ga Allah. Me yake sa a riƙi ɗa? Malamai suka ce na farko shine dan idan ka gaji ya taimake ka. To Allah baya gajiya, ballantana a taimaka masa. Inna Allah la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Dalili na biyu da yake sa a riƙi ɗa, dan idan ka gan shi ya rinka faranta maka rai. An gane ko? To Allah subhanahu wata'ala baya da buƙatar wannan. Dalili na uku, dan idan ka mutu ɗan ya gaje ka. To shi Allah baya da ƙarau, ballantana ya ƙare, ballantana a gaje shi. Bal shi yake gaje kowa. Inna nahnu nuhyil arda wa inna nahnu narisul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce anna yakunu lahu waladun wa lam tahul lahu sahiba. Ta ya ma za a ce Allah yana da ɗa alhalin bai da mata? Kuma duk wanda ka ji an ce yana da ɗa, to sai da ya fara samun mata kafin me? Kafin ɗa. To shi Allah bai da matar, ballantana ya zama yana da ɗa. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. To da ka Ubangiji subhanahu wata'ala ta kowace fuska bai dace a jingina masa ɗa ba. To sannan malamai suka ce wannan yake nuna yanzu kaga a sifa irin ta bil adama jingina masa ɗa kamala ce, amma a sifa ta Allah jingina masa ɗa tawaya ce. Yanzu ɗan adam kowaye shi idan ya zama bai haihu ba to yana da tawaya, ko annabi ne. Shi yasa za mu ga cikin annabawa akwai wanda Allah ya jarabce su da rashin haihuwa, wannan ya zame musu damuwa, suka rinka addu'a sai da Allah ya kawo musu, kamar Annabi Ibrahim. Da farko bai haihu ba, amma daga baya Allah ya bashi haihuwa, sannan hankalinsa ya kwanta. Kamar Annabi Zakariya, da farko bai haihu ba, hankalinsa ya ta tashi, sai daga baya Allah ya bashi haihuwar, sannan hankalinsa ya kwanta, sannan ya samu kamala ta ɗan adantaka. To amma shi Allah in ka ce yana da ɗa, to tawaya ka jingina masa. Ubangiji maɗaukakin sarki kuma abin tsarkakewa ne daga dukkanin wata tawaya. Al-Imam Ibn Kasir ya ce alwaladu inna ma yakunu mutawallidan min shay'aini mutanasibai. Na farko shi ɗa Baya yiwuwa a same shi sai ta abubuwa guda biyu masu alaƙa da juna. Abin nufi kenan, mutum namiji da mace in suka haɗu su suke ba da ɗa. Amma yanzu da za a ce mutum ya auri aljana, to ba za su haihu ba. Shi yasa duk wani tatsuniya da kake jin an ce wai ɗan adam ya auri aljana ko aljana ta aure shi kuma har sun haihu, ƙarya ce, tatsuniyar gizo da ƙoƙi ne. Ba a haihuwa sai tsakanin jinsi. An gane ko? Jinsi su suke haihuwa. To da haka kaga kenan inda a ce Allah yana da mata, wal iyazu billah, to hakan ne zai iya bayuwa a ce an samu ɗa. Kuma ita matar ita ma da ta zama mai jinsin Allah, ma'ana ita ma da ta zama Allah kenan. To wannan shi yake daɗa tabbatar maka da koruwar samuwar ɗa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wa huwa tabaraka wa ta'ala laysa lahu nadhirun wala musharikun fi azamatihi wa kibriyaihi. Shi ko Allah mai girma da buwaya bai da sa'a, bai da abokin tarayya cikin buwayarsa da girmansa. Wala sahibata lahu, Ubangiji bai da mata, wala walada lahu, Ubangiji bai haifa ba, wala walida lahu, ba haife shi ba. Shi yasa Allah ya ce kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi cikin littafinsa na Sahih al-Bukhari a kitabut tafsir a daidai fassarar wannan aya cikin suratul Baqara daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, hadisi ne kudusi, ya ce kazzabani Ibnu adam wa lam yakul lahu zalika, dan adam ya ƙaryata ni kuma bai dace ya min haka ba. Wa shatamani wa lam yakul lahu zalika, dan adam yana zagi na kuma bai dace ya min haka ba. To sai Ubangiji ya ce fa amma takdhibuhu iyai, ƙaryata ni da yake yi, fa yaz'umu anni la aqdiru an u'idahu kama kana, riyawar da yake yi na cewa ba zan iya dawo da shi ba kamar yadda yake bayan ya mutu. Duk mutumin da ya riya haka to daidai yake da ya ƙaryata Allah. An gane ko? Wa amma shatamuhu iyai, zagin kwa da ɗan adam yake mun, fa qawluhu inna li waladan, da yake cewa ina da ɗa, da aka kace Allah yana da ɗa zagi ne ga Allah. Ma'ana dingina wa Allah tawaya to daidai yake da ka zagi Allah. Shi yasa za mu ji yara suna cewa ƙarya zagin Allah. Ma'ana jingina wa Allah Maɗaukakin sarki abin da bai yi ba ko abin da bai dace da shi ba na sifa, to wannan tawaya ce ga Allah, tawaya kuma zagi ce. To sai Ubangiji ya ce fa subhani an attakhidha sahibatan aw walada, tsarki ya tabbata gare ni, na fi ƙarfin in riƙi mata ko kuma in riƙi ɗa. A wani hadisin cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce la ahada asbaru ala adan sami'ahu min Allah, ba wanda yafi Allah haƙuri na jin cutarwar da ake masa. Innahum yaj'aluna lahu waladan, kafirai suna jingina wa Allah ɗa, wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim, kuma tare da haka yana azurta su yana biya musu buƙata. To wannan yana nuna haƙuri na Ubangiji subhanahu wata'ala. Malamai suka ce haɗarin jingina wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa ba ƙaramin haɗari ba ne ba, ba dan haƙurin Allah ba da juriyar Allah, kawai ka ce Allah ya riƙi ɗa ya isa duniya gaba ɗaya ta rushe. Kamar yadda ya faɗa a ayat suratu Maryam, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Sannan Ubangiji ya ce subhanahu, kalmar subhan masdari ne daga sabbaha yusabbihu tasbihan wa subhanan, bi ma'ana tanzihan wa tabri'atan lahu min kulli naqa'is wal uyubi subhanahu wa ta'ala. Ma'ana duk inda aka ce subhana ana nufin faufau, tsarki ya tabbata gare shi, abin da aka jingina masa bai dace da shi ba. To kuma tasbihi ibada ce mai girma. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin nau'ukan zikiri wanda ake wa Allah wanne yafi falala, sai manzo Allah ya ce mastafahu Allahu li mala'ikatihi, wanda Allah ya zabar wa mala'ikunsa. Mala'iku duk inda zaka ji suna zikiri to tasbihi suke yi. A wajen halittar Adamu ca suka yi ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak wa inna lanahnu as-safuna wa inna lanahnu musabbihun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun wallazina inda rabbika.
La yastakbiruna an ibadati wa yusabbihuna lahu wa lahu yasjudun. Daka mala'iku suna tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah ya ce kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu masu saukin faɗa akan harshe, masu nauyi akan mizanin awon aiki na lahira, sannan wanda Allah yake so shine kace subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ubangiji ya ce ballahu ma fis samawati wa ma fil ardi wal ardi, rabu da su, wancan magana ta cewa Allah ya riƙi da ba haka bace ba. Lahu ma fis samawati wal ardi, duk abin da ke cikin sama da ƙasa mallakar Allah ne. To shi kuwa mallaka ta ci karo da haihuwa. Uba ba mallakar ɗansa ya ba, haifarsa ya yi. Amma shi ko Allah mallakar bayansa ya ba haifarsa ya ba. Akwai bambanci tsakanin ka mallaki abu da ka haife shi. To shi Allah alaƙarsa da bayi ta mallaka ce ba ta haihuwa ba ce. To shine ma'anar ballahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun, dukkan halittar sama da ƙasa masu kunuti ne ga Allah. To me ake nufi da kunuti? Al-Imam Ibn Kasir ya ce an samu ruwaya daga Atiya daga Abdullahi dan Abbas ya ce qanitina musallina, dukkaninsu masu sallah ne ga Allah. To shin kowace halitta ta ne wa Allah sallah? Wasu malamai suka ce eh, ana nufin kowace tana sallah irin tata, domin kowace ibada, kowace halitta da irin ibadar da Allah ya ɗora mata. Mutane suna sallah sallar su daban, dabbobi suna sallah sallar su daban, kowace halitta tana sallah sallar ta daban. Shine Allah ya kira ta da suna tasbihi, tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Sammai su ne wa Allah tasbihi, amma tasbihin su ba irin namu ba. Ƙasai su ne wa Allah tasbihi ba irin namu ba, mu ma muna namu ba irin nasu ba. Allah ya ce wa in min shay'in, ba wata halitta illa yusabbihu bihamdihi, ba ce su ne wa Allah tasbihi. To wannan shine ma'ana kullun lahu qanituna, duk su ne wa Allah qunuti, ma'ana su ne masa da'a, su ne masa biyayya gwargwadon abin da ya dora musu. To duk da haka wasu malamai suka ce idan kun fassara da haka, to ai akwai bayin da suke kangararru ba sai wa Allah biyayya. Sai malamai suka ce to ai biyayya iri biyu ce, akwai biyayya shar'iyya, akwai biyayya qadariyya. Akwai at-ta'atu shar'iyya da at-ta'atu qadariyya. Ka zo masallaci kai sallah, wannan da'a ce ta shari'a, an gane ko? To amma Allah ya tsara yadda rayuwa za ta gudana kuma ka bi, wannan kuma da'a ce ta kaddara. Yanzu hatta kafirin da bai yadda akwai Allah ba, amma bai isa ya canja tsarin rayuwar da Allah ya sa ba. Yana daga cikin tsarin rayuwa shine duk ɗan adam zai bacci, ba wani ɗan adam da ya isa ya ce ba zai bacci ba. Wannan baccin wa ya kaddara? Allah. Waja'alna nawmakum subata wa huwa allazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. Duk ɗan adam sai ya ci abinci. Wa ya tsara wannan? Allah. Ba wanda ya isa ya ce zan rayu ba cin abinci, bai isa ba. Ko ka yadda da Allah ko ka ce ba Allah, amma wannan tsarin sai ka gudana a kansa. Duk ɗan adam zai gaji, ba wanda ya isa ya ce yau na daina gajiya, ni daga yau ba zan sake gajiya ba. Duk ɗan adam sai ya mutu, ba wanda ya isa ya ce ni ba zan mutu ba. To kaga wannan biyayyar da kake wa Allah ta wannan ɓangare da'a ce kadariya, haka Allah ya shirya rayuwa kuma dole a bi. Shi yasa Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil gudwi wal asal. Ga Allah ne duk halittar sama da ƙasa take biyayya ko taki ko taso. Sai malamai suka ce su muminai suna yi sun so, su kafirai suna yi sun ƙi, ma'ana ko suna so ko ba sa so dole sun bi. Wa qala Ikrima, Ikrima ya ce kullun lahu qanituna, da aka ce dukkan halitta su ne wa Allah kunuti, ya ce muqirruna lahu bil ubudiyya, kowa ya yarda da cewa Allah shine Ubangiji. Domin hatta kafirai a nan ba su da ja, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Har wanda bai yadda a bautawa Allah ba, amma ya yadda Allah shi yayi duniya, Allah shi yake kashewa, Allah shi yake rayawa. To wannan kaga yayi ikirari da rububiyya kenan. Amma inda gizon yake sakarsa shine bai yadda kuma da Allah ilahan wahidan a matsayin abin bauta shi kadai ba. Wa qala Jubair, Sa'id ibn Jubair, Sa'id dan Jubair ya ce kullun lahu qanitun, dukkaninsu ga Allah suke ikhlasi. To kaga wannan in yan abin da ya shafi muminai kenan. Wa qala Rabi' ibn Anas, Rabi'u dan Anas ya ce kullun lahu qanitun ay qa'imun yawm al-qiyama, dukkaninsu za su tsayu gaban zatin Allah a ranar tashin alkiyama.
Wa qala Suddi, Suddi ya ce kullu lahu qanitun ay muti'una yawm al-qiyamah, dukkanin su za su bi umarnin Allah ƙwaya ɗaya ba sabawa a ranar tashin alkiyama. Yawma idhin yattabi'una da'iya la iwaja la. Wa qala Khusayf an Mujahid, Khusayf ya ce daga Mujahid, ay muti'una kun insanan fakana, dukkanin halittu su ne wa Allah da'a ta yadda in ya ce abu ya kasance dole abin yake kasancewa. To wannan maganganun duk da malamai suka yi, abin da ya haifar da shi shine fassara kalmar alqunut, wanda ita kalmar alqunut tana da ma'anoni da dama. Yana daga cikin ma'anarta shine sallah. An gane ko? Idan mutum yana sallah sai a ce yana kunuti. Ya Maryamu kunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar rakin. Ya ke Maryam, ki yi kunuti ga ubangijinki, abin nufi ki yi ruku'u, ki sujada, ki sallah dai kenan. To sannan kalmar kunuti tana zuwa da ma'anan natsuwa a cikin sallar, ma'ana ba ita sallar ba, amma natsuwa a cikin sallar. Kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Zaid ibn Arqam. Zaid ibn Arqam ya ce mun kasance da idan muna sallah muna yin abubuwa a cikin sallar. Kana sallah kana magana da wani, kana sallah kana aikace aikacenka, kuma duk sallah kake. Yace to daga baya sai aya ta sauka, hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kula da sallah, ku natsu in kuna sallah, ku tsayu ga Allah kuna masu shiru in kuna sallah, a daina surutu. Zaidu ya ce fa umirna bil bis sukuti wa nuhina anil kalam. Daga nan sai aka umarce mu in muna sallah mu daina surutu, mu daina maganganu da wasu ayyukan da ba na sallah ba. To kaga kenan kunutu yana zuwa da ma'anar ba sallah ba amma natsuwa a cikin sallah. To sannan kunutu yana zuwa da ma'anar wata addu'a keɓantacciya a sallah wanda mun santa, addu'ar alkunuti. To sannan kunuti yana zuwa da ma'anar da'a, gamammiyar da'a, sake ba kaidi. Alkunutu yana zuwa da da'a, ma'ana keɓantacciyar da'a. To sannan alkunutu ya danganta da inda ya zo. Kunutu in ya zo a maganar Allah da bayi ana nufin biyayya. Idan kuma ya zo a maganar miji da mata to ana nufin mace ta kyautata wa mijinta. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Allah yana magana akan matan ƙwarai, ya ce fasalihatu matan ƙwarai, qanitatun ita ce mai bin mijinta, hafizatun lil ghaibi mai kiyaye amanar miji ko da mijin baya nan, bima hafizallahu dan rukon amanar da Allah ya danka mata ta aure. To daka idan maganar miji da mata ake sai aka ce qanita, to ana nufin mai biyayya ga mijinta. Shi yasa Allah yake gaya wa matan annabi, in kuka yi sakaci manzo Allah ya sake ku, to Allah zai musanya masa da wasu matan masu biyayya. Asa rabbuhu in dallaka kunna ay yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin, ma'ana masu biyayya ga miji. To wannan shi yasa malamai sai suka yi ta fassara alqunutu, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. Duk waɗannan fassarorin da suka yi gaba ɗaya kalmar alqunutu ta ɗauke ta, domin duk ma'anar ta tabbata ga Allah kuma bayi su ne wa Allah, kullun lahu qanitu. Shi yasa Ibnu Kasir a ƙarshe yake cewa wa hadha alqawlu an Mujahid, wannan magana da Imamu Mujahid ya faɗa cewa bayi duk za su yi wa Allah da'a, ya ce wa huwa ikhtiyar Ibn Jarir, shine zaɓin Sheikhul Mufassirin Abu Ja'far Ibn Jarir Tabari, ya ce yajma'ul aqwala kullaha, duk maganganun da aka fassara kunuti da ita wannan kalmar ta da'a ta kunshe su. Wa huwa annal qunuta, shine cewa ma'anar kunuti huwa da'atu wal istikanatu ila Allah, shine biyayya da kaskantar da kai ga Allah. Wa huwa shar'iyyun wa qadariyyun, shi kuma kunuti iri biyu ne, akwai na shari'a akwai kuma na kaddara, kamar yadda Allah ya faɗa walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghudwi wal asal. Ubangiji ya ce badi'us samawati wal ard, Allah shine makagin sammai da ƙasa. Kalmar badi daga al-ibda, wal ibda'u huwa al-ikhtira ala ghairi misalin sabaq, kayi abu ba tare da wani ya riga ka yi ba bare a ce ka kwaikwaya daga nasa, to shine kalmar ibda'u a larabci. To shi Allah badi'u ne, makagi ne, mai kirkira ne, creator ne, shi ya kirkira ba wani ya riga shi yayi ba bare a ce yayi kwafi. Sama ɗin nan da babu ita, Allah ya zo ya samar da ita. Ƙasan nan babu ita, Allah ya zo ya samar da ita. Duk halittarsa shine asalin wanda ya fara kirkirar kayansa. Ubangiji ya ce wa idza qada amran, kuma shi Allah idan yana so yayi abu, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, yakan ce da abin ne kasance sai ya kasance. Mana Allah saboda isarsa da ikonsa, aikinsa ba irin na bayi ba ne. Yanzu kai idan injiniya ne za ka yi gini, kana buƙatar ka share fili, ka zo kai gwaje-gwaje, ka haƙa fandishan, ka yi kaza, ka yi kaza. To shi Allah ba haka yake aikinsa ba.
Duk abin da Allah yake so yayi ta yake da abin kasance, sai abin ya kasance. Ita sama da ƙasa ɗin nan duk da muke gani, Allah ya halicce ta ne da kun fa yakunu. Kasance sama, sai ta kasance. Shine ya ce summastawa ila sama'i wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Allah da farko ya samar da sinadarin halittar ƙasa, ya samar da sinadarin halittar sama. Sama hayaƙi ne Allah ya tara da kumfa ya kunu. Ƙasa kuma Allah ya samar da ita curarriya da kumfa ya kunu. To sannan sai ya ce da sama da ƙasa ku yi yadda nake so, ku zama yadda nake so, ko kuna so ko ba kwa so. Ƙalata sai suka ce da Allah ataina ta'iin, za mu maka abin da kake so. To sai ya ce ke sama ga yadda zaki kasance, fa qadahunna sab'a samawatin, ya ce ki zama guda bakwai, kuma sai ta kasance. Ita ma ƙasa Allah madaukakin sarki ya bata nata izinin kasance kaza, sai ta kasance. To shine thumma faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdirul aziz al-alim. Al-imam Ibn Kasir ya ce ai khaliqahuma ala ghairi misalin sabaqa, Ubangiji shi ya halicci sama ya halicci ƙasa ba tare da wani ya taɓa yi ya kwaikwaya daga shi ba. Qala Mujahid, Mujahid ya ce wa huwa muqtadal lugha, wannan shine abin da kalmar badi'u take nufi a tsantsagwaron yaren Larabci. Wa minhu, daga nan ne yuqalu li shay'il muhdath, ake ce da abu fararre wanda da babu shi bid'a, akan ce da shi bid'a, ana nufin fararren al'amari. Da haka Ubangiji ya ce badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ibn Kasir ya ce yubayyinu bidhalika ta'ala kamala qudratihi, da Allah ya ce wa idza qada amran, in yana son ya zartar da al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, yana ce da shi kun fayakunu ne. Yace Allah yana bayanin cikar kudurarsa ne a nan, wa azimi sultanihi, da kuma girman buwayarsa, wa annahu idza qaddara amran, cewa in yana son gudanar da wani al'amari ko mun girmansa ko mun kankantarsa, wa arada kaunahu, kuma yana son abin ya kasance, fa inna ma yaqulu lahu, yakan ce da abin ne kun kasance, ai marratan wahida, da kalma ɗaya tak. Shine a wani wajen ya ce wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Duk umarninmu da muke gudanar da abu da shi kalma ɗaya ce, da mun faɗe ta sai abin ya kasance kafin kiftawar ido. Inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun, wa ma inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Da haka Ubangiji yana kasantar da dukkanin al'amura ne da kun fayakunu. Wannan yake nuna mana ashe kenan kun fayakunu aikin Allah ne shi kadai. To amma da yawa mukan ji sufaye sukan ce shehunnansu suna da kun fayakunu, shehuwa na ma yana aiki da kun fayakunu, shehuwa na an bashi sirrin kun fayakunu. To dan Allah idan ka ce shehuwa ne yana yin kun fayakunu, Allah ma yana kun fayakunu, me bambanci kenan? Kuma sai ka ce baka ce masa Allah ba. Kamar yanzu ne ka zo ka ce ga wani raye baya mutuwa, ko ka faɗa ko baka faɗa ba ka ce da shi me? Allah. Saboda waye raye wanda baya mutuwa? Allah. Ba cinya ba kafar baya. To da ka mu fahimci wannan sifofin Allah shi kaɗai ne yake da su. Idan aka ce kaza na Allah ne to ba me shi. Amma in dai aka ce kaza na Allah ne kuma aka ce wani yana da shi, to ya zama ba Allah ba ɗaya ba ne kenan. To amma sau da dama sai a ta jayayya da su, ai su ba su ce Allah ba ne ba. To daman sai ka fito ka ce Shehu wani Allah ne, shine kawai ka mai da shi Allah? Ba haka ba ne ba. Akwai abubuwan da za ka yi ba sai ka fito ka ce wani Allah ba, yana nuna ka mai da shi Allah. In ka ce shi yake gafara, ka ce da shi me? Allah. Domin wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafara sai Allah. To sai ka ce wani ma yana gafara, ya zama Allah. Wane yana karɓar tuba, ko ka ce Allah ko baka ce Allah ba, ka mai da shi Allah. Domin karɓar tuba sifa ce ta wa? Allah. Wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi. Allah shi ke karɓar tuba. In ka ce yana biyan buƙata, ba sai ka ce da shi Allah ba, ka mai da shi Allah. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. To mu kiyaye irin wannan. Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Duk abin da na Allah ne bai da sa'a, bai da abokin tarayya, bai da kishiya, subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا.
Ana nuna min lokaci ya riga yayi, duk da Allah ramma ya ja aya, amma idan muka ce za mu shiga tafsirin ta lokaci zai tsaya. Da haka za mu dakata a nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu tashi daga kan ita wannan aya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.